To ya aka yi da suka mutu a rana ɗaya ne?
Tare suka kashe kansu gaba ɗaya.
Ayo. To me yasa?
Domin su ceci rayuwar Jiva.
Domin ceton mutum ɗaya sai mutane shida su kashe kawunansu.
Kwarai kuwa, Jiva shine mai jagorantar gidan nan. Waɗancan mutane 10 duk jama'ar ƙauyensu ne. Da ni da saura kuma daga wasu ƙauyukan muka zo.
Ayo. Wato gaskiya abokina, zaman ma nan fa ba tsaro domin mutane shida ne suka sheke kawunansu domin su taimaki Jiba.
Kai kai kai, wayo wayo.
Amma ga shi ka sa an kai shi magarkama, kai kuma ka zo nan a madadinsa. Wallahi in suka gano gaskiya.
Kai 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 kai, nan da sati ɗaya kacal za mu sutale 250,000 kawai mai fecewar mu. Bugu da ƙari, nan ne ya fi tsaro a gare mu kafin mu gudu zuwa Bangkok.
Tsaro ba kace, a nan ɗin ka tuna fa ganin mu da shi na farko mutane biyar muka gani sa su burbuɗa mishi alburusai. Sannan ka ce mahallinsa da tsaro, ka lallacen.
Eh to kai ma dai tunaninka da gaskiya a ciki. Ina ga gobe da safe kawai sai mu samu mu fece.
Yaron ƙwarai kenan. Ni kuma nauyina ne na shigar da kai Bangkok nan da kwana 2. Daga nan sai rayuwarka ta haska. Wannan gidan da rana ma abin tsoro ne kowaye a wannan lokacin. Wayo fitalwa.
Jiba, jikin Kishore Lal yayi zafi sosai.
To amma da rana na gashi cikin annashuwa
fa. Ku zo da sauri, numfashin shi fadawa yake yi.
Sai na ji ma dama a ce nan gurin kwanan 'yan mata ne. To wani ya samu mana abin hawa mana a kai shi asibiti.
Likitan yana hanyar zuwa.
To amma kun sanar da danginsa kuwa?
Mun yi ta kiran waya amma ba a ɗagawa.
To amma ba ku kira nan ba wayar ta hannu ba sai ta gida?
Shi ma ɗan da ya haka, amma na tura musu sako.
To tunda abin ya zama haka wani je gidan mu ne ce su amsa waya.
Kadalla.
Dokar wannan gida ita ce mu sanar da 'yan sanda da kuma dangin mutum idan an samu wata matsala a irin wannan.
Abin da nake so ka gane ba fa sai an kira wasu 'yan sanda ba, kawai a ɗan jira. Dattijo kada ka damu, kaji komai zai dawo daidai.
Ina so na ga ƴaƴana.
To abin da muke ta ƙoƙarin yi kenan, amma sam an rasa wanda zai amsa wayar. Dattijo ka dinga ƙoƙari kana numfashi ciki da waje. Gashi ma an zo daga gidan nashi. Waye bari in
Ki yi haƙuri.
Wayo.
Kana ga cin fankaso ya sa ciwon zuciyarsa ya lafa? Abin al'ajabi. Kai.
Eh?
Bayana yana min kaikayi. So samun da Allah.
To hannun naka fa?
Wannan fa hannun da ya taɓa fuskar ta ne aboki.
Shikenan haka dai za a yi ta fama da aboki in dai mace ta harbe shi.
Kai banda cakulkuli.
Waccan rana ban san ka ba, na yi maka ba daidai ba. Hakan bisa kuskure ne.
Oho.
Da Allah za ka iya min wata alfarma?
Ina jinki.
Da Allah, wani kansila ne nake so ka maran min shi.
Wasa kike ne? Ta ya zan suburbuɗa wanda ban sani ba tafi? Ina, ba zai yiwu ba.
To shi kenan. Na yi kuskure.
Minti ɗaya. Na ce ba, to me yasa kika buƙaci ne haka?
Me?
Kin buƙaci akan na san baɗa wani tafi.
Abin da ya sa? Da safe kansila ya mare ni, da daddare kai ma haka. To amma da nashi da naka sai na ji naka ya fi ƙarfi. To shi yasa nake so ka rama min marin da ya min. Kaji?
To amma ke me kika yi ya mazga miki tafi?
Ƙorafi na kai masa akan cewa sauro sun dame mu. Abin ya zama gardama, shi ne ya mare ni.
Shikenan. Zan taimake ki. To amma ta ya zan je kenan?
Sai in ɗauke ka kan babur ɗina.
Ah.
Bayan na shirya, zan je in goge baki sannan in canza kaya. Sai in zo. Sai an jima.
To sai an jima. Sai an jima.
Kai, more ko? Gashi mana ɗebo wasu kayan jiwa.
Ni ba zan je ba. Kawai ka je.
Kai!